Daga nan Sawaba FM muke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Shiri ne da ke zuwa muku a ranakun Litinin da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe, da kuma maimaicinsa a ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 zuwa 11 na dare. Sai kuma wani sabon shirin ya zo muku a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe, da maimaicinsa shi ma ya biyo baya a ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 9 zuwa 9:30 na safe. Gwamnatin jihar Jigawa ne dai ta ɗauki nauyin sanar da ku irin aikace-aikacen da take aiwatarwa ko ta aiwatar a faɗin wannan jiha ta Jigawa mai tarin albarkar noma, ƙarƙashin jagorancin haziƙin gwamna Muhammadu Badaru Abubakar Baba Mai Talamis. Mu kuma wannan kafar sadarwar wato Sawaba FM mu aniyar ɗawainiyar hidimar shirya wannan shirin domin sada shi gare ku. A shirin namu na yau za mu yi sallama da garin Kyawa inda aikin titunan cikin gari ke gudana, amma kafin mu yi sallamar ga ɗanɗanon abin da wasu al'ummar garin ke cewa.
Na ji daɗi da irin wannan aiki da ake yi mana na tituna a cikin garinmu na Kiyawa Local Government. Na ji daɗi, na ji farin ciki.
Lokacin da na fara jin alkawari daga shi mai girma gwamna ko kuma daga ma'aikatar da take da alhakin wannan abu, sai na fara jin daɗi, na kuma fara yin addu'o'i akan ya Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da wannan abun, Allah ya samu gani. To ana haka kuma sai muka gama an fara kawo kayan da za a yi aikin nan.
Idan muka leƙa ofishin mai bawa gwamna shawara kan al'amuran al'umma kuwa, muna ɗauke da cigaban tattaunawar da aka yi da shi.
Muna da ƙananan kamfaninnika wanda suke ake ce musu rice hubs. Sakamakon ziyara da yake fita birnin Sin yake shigo da injina matsakaita don amfanin ƙananan manoma da ƙananan masu sana'a sarrafa shinkafa wanda ba za su iya ɗaukar shinkafa zuwa wani manyan kamfanika ba. Kamfani ne wanda a rana ƙaramin inji ne wanda a rana ɗaya zai iya niƙa ma buhu 150, wani zai iya niƙa ma buhu 200, wani zai niƙa ma buhu 300 a wuni guda. Irin wannan injinan ya je shigo da su, aka zo muke tara matasa, muke tantance su bisa irin sana'ar da suke sha'awa, muke raba musu irin wannan injina. Kowanne in ka bashi wannan inji zai je shi ya kafa shi a locality ɗinsu. Aƙalla irin wannan injina za ka samu sama da guda 500 yau a cikin jihar Jigawa.
Shi kuwa Malam Abdullahi Yawale na Ƙofar Arewa zai shigo muku da ci gaban fassarar kasafin kuɗin wannan jiha na shekara ta 2020. Ku biyo mu nan gaba kaɗan don jin cikakken shirin. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa ta cikin wannan shirin wadda ni Zalkifl Abdallah Dagu ke gabatarwa. Idan masu sauraronmu na biye da mu dai, har yanzu muna kawo muku fassarar kasafin kuɗin wannan jiha ne wato Jigawa, wadda gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya gabatar cikin wani jawabi mai tsawo gaban majalisar dokokin jihar Jigawa. Yau ma kamar kullum ga Malam Abdullahi Yawale Ƙofar Arewa zai ɗora daga inda ya tsaya a shirin da ya gabata. Mu je zuwa.
Payment of monthly government contribution to contributory pension scheme 1.6 billion.
Biyan kuɗin kason gwamnati na wata-wata ga hukumar asusun biyan kuɗin fansho ta jiha naira biliyan 1 da miliyan 6. Manyan ayyuka an ware musu kimanin naira biliyan 75 da naira miliyan 183 domin gudanar da manyan ayyuka a shekara ta 2020, wadda ke nuni da cewa an samu ƙasa da kusan kashi 2 cikin 100 idan aka kwatanta da shekara ta 2019. Hakanan manufarmu ita ce mu ware wasu kuɗaɗe domin mu gudanar da ayyuka bisa manufar gwamnatinmu don cimma bukatun al'umma a fannin inganta rayuwarsu. A nan muna aikin gona, ciniki da zuba jari da kuma baiwa matasa da mata ƙwarin gwiwar dogaro da kansu, wadda yake kashi 2 bisa 5 na kuɗaɗen da za a iya manyan ayyuka da su, yayin da ilimi da kiwon lafiya da bunƙasa rayuwar mata ya ɗauki kashi 2 bisa 3 na kuɗaɗen. Tattalin arziki, ayyuka da tsare-tsare. A fanni tattalin arziki, ayyuka da tsare-tsare, a wannan fanni an ware naira biliyan 32 da naira miliyan 2 Daidai da kashi 43 cikin 100 na jimillar kuɗaɗen da za a kashe a fannin manyan ayyuka. Kuɗaɗen da aka ware wa muhimman wurare na wannan ɓangare na tattalin arziki su ne: aikin gona da bunƙasa kiwon dabbobi, naira biliyan 10 da naira miliyan 88; ciniki, kasuwanci da zuba hannun jari, naira biliyan 1 da naira miliyan 19 aka ware; samar da aikin yi, naira biliyan 1 da naira miliyan 13; hanyoyin sufuri, naira biliyan 18 da naira miliyan 32; sanya wutar lantarki a karkara, naira miliyan 636. Mai girma shugaban majalisa, ina neman izini na yi bayani wasu daga cikin manyan ayyuka a shirye-shiryen da nake yi ƙarƙashin wannan fanni na tattalin arziki da kuma kuɗaɗen da aka ware kowane fanni, inda za a fara da aikin gona wadda aka ware wa naira biliyan 10 da miliyan 9. Idan aka duba, za a ga gundarin kasafin kuɗin shekara ta 2020 ya yi ƙasa a kan na shekara ta 2019 da kashi 4.5 cikin 100. Duk da hakan, abin da aka ware wa aikin gona a shekara ta 2020 ya haura na shekara ta 2019 da ƙarin kuɗi har naira biliyan 3. Wannan ya nuna ƙarara cewa idan an zo maganar aikin gona, muna sa kuɗi mai tsoka a gurin da ya dace. An ware wa shirin faɗaɗa ayyukan gona naira miliyan 1,000 da miliyan 95. Aiwatar da shirin bunƙasa asusun ba da tallafin ayyukan gona da kuma sauyin yanayi da samun kaso naira miliyan 850. Aiwatar da shirin Bankin Duniya na bunƙasa shirin fadama shi ma ya samu kasan naira miliyan 1,000 da miliyan 500. An ware naira miliyan 2,000 da miliyan 500 domin fara shirin Bankin Musulunci na haɓaka da kuma raya karkara. Ci gaba da gudanar da shirin sabunta ayyukan gona da tallafin da ake bayarwa bisa kulawar Bankin Raya Ƙasashen Afirka, an ware masa naira miliyan 4,350. An ware wa shirin bunƙasa kiwon dabbobin gida tallafin da ake bayarwa kan keɓe wuraren kiwo naira miliyan 325. Shirin samar da famfunan tuƙa-tuƙa da kuma wuraren noman rani, an ware masa kasan naira miliyan 200 domin inganta harkokin samar da ruwan sha a ƙananan hukumomin jihar nan 27. Ma'aikatar ciniki da zuba jari, an ware wannan ma'aikata naira miliyan 1,000 da miliyan 200 domin ci gaba da gudanar da ayyukanta na dabarun ɗaukaka manya da matsakaita da kuma ƙananan masana'antu tare da lalubo hanyoyin zuba jari ga matsakaitan. Bugu da ƙari, a ci gaba da bunƙasa shirin kasuwanci ƙarƙashin shirin kafa masana'antu gwamnatin jihar Jigawa, inda aka ware naira miliyan 500 domin samar da wuraren masana'antu a tsakanin garuruwan Kijiwal da Gujungu. Tallafi na samar da sana'ar dogaro da kai, a ci gaba da shirinmu na sana'o'in dogaro da kai, mun ware kusan naira biliyan 1 da naira miliyan 14 domin mu aiwatar da wannan manufa a shekara ta 2020. Yayin da muke kan wannan ƙoƙari na inganta tattalin arziki don inganta rayuwar al'ummarmu, za kuma mu ci gaba da bunƙasa noman rani da damuna da kyautatawa cibiyoyin koyon sana'a da kuma sauran shirye-shirye na inganta rayuwar mata da matasa da sauransu. Ingantawa da kuma kula da cibiyoyin koyon sana'o'i da dogaro da kai, naira miliyan 1. Tallafin ba da bashi ga masu ƙananan sana'o'i, naira miliyan 435. Bada bashin na'urorin sarrafa kayayyakin gona, naira miliyan 450. Shirin tallafawa mata da matasa da kuma taimaka ƙungiyoyin tsimi da tanadi, naira miliyan 150. Hanyoyi da kyautata ci gaban sufuri, kusan ƙasa da kashi 1 bisa 4 na jimillar kuɗaɗen manyan ayyuka an ware domin gina hanyoyi da bunƙasa sufuri a shekarar kuɗi ta 2020. Samar da hanyoyin mota a lungu da saƙo na daga cikin abubuwan da al'umma suke buƙata kuma muka sanya a gaba domin samun daidaito kan ayyukan da muka baiwa fifiko. Ko da a ƙasashen da suka ci gaba, hanyoyi na taimakawa wajen bunƙasa tattalin arziki da janyo hankulan masu zuba jari a ɓangaren gwamnati da masu zaman kansu. Babu tantama, hanyoyin sufuri da suka haɗe ƙananan hukumomin jihar nan 27 an ɗaga martabarsu, wadda hakan ya nuna ƙwazon gwamnati wajen samar da hanyoyi da kuma inganta rayuwar ɗan adam. Za mu ci gaba da baiwa ɓangaren gina hanyoyi fifiko domin bunƙasa aikin gona da kasuwanci tare da ba su kulawar da ta dace don ci gaba da ingancinsu. An ware naira biliyan 4,018 da miliyan 300 domin kammalawa da kuma ci gaba da gudanar da sabbin hanyoyi a shekara ta 2020. Hanyoyin da za a ci gaba da aikin kammala su da kuma ƙaddamarwa a sabuwar shekara sun haɗa da Taura zuwa Garki, Limawa zuwa Warwaɗe zuwa Jidawa zuwa Sakwaya zuwa Dutse, Maigatari zuwa Birniwa da ya ƙunshi aikin hanyar zagaye ta yammacin Jigawa daga Galadi zuwa Karmashi, Balagu zuwa Duma-Dumin Toka, sai aikin hanyar cikin babban birnin jihar nan da ya ƙunshi hanyar Ibrahim Aliyu da hanyar tsohuwar helkwatar 'yan sanda Gadadin da aikin hanyar unguwar Sabon Fofo da sabuwar Takur da kuma Yalwawa, Birnin Kudu zuwa Zazuka ta wuce zuwa Nafara a matsayin hanyar Birji. Aikin hanyoyin mota na cikin gari ya hada da Hadeja da Babura da Cece Tsohuwa da kuma Jigawar Dan Ali.
Da Miga da kuma aikin Kiyawa kashi na biyu. Bangaren samar da kayayyakin more rayuwa, an ware wa ɓangaren kimanin naira miliyan 36,500,000 domin shigar da ɓangaren ilimi da lafiya da ruwan sha da tsaftar muhalli da jin daɗin jama'a da mata da yaɗa labarai da matasa da kuma wasanni. Bangaren ilimi da lafiya sun samu kaso 37 da kuma kashi 11 cikin 100, yayin da aka buƙaci a warewa ɓangarorin kashi 27 da 15 cikin 100 a taron da aka gudanar kan harkokin lafiya matakin farko a Abuja kan samar da cibiyar lafiya a kowace mazaɓar, inda tuni gwamnatin jihar Jigawa ta fara gudanar da shirin cimma burinta da ake buƙata. Jadawalin da kowace ma'aikata za ta samu a ɓangaren samar da kayayyakin more rayuwa: ilimi ya samu kasan naira miliyan 19,088,000, lafiya ta samu kasan naira miliyan 7,089,000, mata da jin daɗin jama'a ya samu kasan naira miliyan 655, ruwan sha da tsaftar muhalli ya samu kasan naira miliyan 7,065,000, yaɗa labarai, matasa da wasanni ya samu kasan naira miliyan 465. Mai girma shugaban majalisa da masu girma 'yan majalisa, ina buƙatar ku bani dama a daidai wannan lokaci domin faɗaɗa cikakken bayani kan aikace-aikace da kuma shirye-shirye da za mu gabatar a ɓangaren ilimi.
Some of the major projects and programs and their respective proposed allocation in the education sector are as follows.
To an gaishe ka Malam Abdullahi da ƙoƙari, ka je ka huta. A shirye-shiryenmu guda biyu da suka gabata dai, kun ji ɗuriyarmu a garin Kyawa tare da wasu al'ummar garin suna godiya da alasan barka da irin aikin titunan cikin gari wadda a yanzu haka ke gudana a garin. Yau da za mu yi sallama da garin na Kyawan, to amma kafin mu yi sallamar sai mun kawo muku ƙarashen tattaunawar da muka yi da wasu al'ummar garin, ga su kuma da bakinsu.
Assalamu alaikum, sunana Musa Idris daga karamar hukumar Kiyawa. Lokacin da na fara jin alkawari daga shi mai girma gwamna ko kuma daga ma'aikatar da take da alhakin wannan abu, sai na fara jin daɗi, na kuma fara yin addu'o'i akan ya Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da wannan abun, Allah ya samu gani. To ana haka kuma sai muka gama an fara kawo kayan da za a yi aikin nan. So wannan shi ya ƙara ba mu ƙarfin gwiwa cewa lalle mai girma gwamna yana tare da mu. Kuma daga wannan bayan an yi zaɓe, lokacin da mai girma gwamna ya zo ƙaramar hukumar Kiyawa campaign, dama ya mana alkawari. To wannan ya nuna mana cewa mai girma gwamna mutum ne mai cika alkawari, tunda ga shi ya mana alkawarin cewar muna ransa, ba za mu manta da wannan abun ba. Kuma tun daga lokacin da ya faɗi wannan abun sai muka ji daɗi, muka cewa lalle gwamna fa yana yi da mu ɗin, tunda ya ce muna ransa. Daga baya muka ga wannan kayan aiki ya zo, za a fara aiki. So hayaniyar zaɓe dai ta sa ba a fara aikin nan ba har sai da aka zo wani gaba muka kuma gadan-gadan an zo an fara aikin nan, mun ji daɗi. Dama hanya ita ce masomi na ci gaba a gari. Duk wani gari da kake ga ya ci gaba, to zaka ga da hanya ya ci gaba, ko hanya ko asibiti ko kuma makamantansu ne ko makarantu.
Assalamu alaikum. Sunana Nura Ahmad Baban Bola da ke garin Kiyawa. Ni tsakanina da Allah na ji daɗi da irin wannan aiki da ake yi mana na tituna a cikin garinmu na Kiyawa Local Government. Na ji daɗi, na ji farin ciki da kuma jin albihirin cewar za a sake yi mana wani a sabuwar shekarar nan da za ta shigo insha Allah, wadda ya ninka ma wanda aka yi mana yanzu. Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri wannan gwamnati, Allah ya zauna da mu lafiya a ƙasar mu da jihar mu da kuma kewayen Najeriya gaba ɗaya, alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Murtala Husaini, wadda ake kira da Kawu Tela. Gaskiya muna matuƙar farin ciki da wannan aiki da aka bayar na ƙaramar hukumar Kiyawa na titunan cikin gari, har aka zo aka fara aiwatar da shi. Ƙarshe ma yanzu har aiki yayi nisa, an kai ga an zuba birji, an yi drainage, yanzu kwalta ce ta rage. To a gaskiya mu dama muna ɗaya daga cikin mutanen da suke kyautata zato ga wannan gwamnati mai adalci. Alhamdulillah, kuma gashi Allah ya tabbatar da shi, har ma aiki ya kusan zuwa ƙarshe. Da haka muna cike da farin ciki kuma muna godiya ga wannan gwamnati. Allah ƙara mata ƙwarin gwiwa da kuma ba ta ikon gudanar da wayansu ayyukan na ci gaban al'umma a sauran faɗin jihar Jigawa baki ɗaya. Gaskiya wannan aiki aiki ne wanda yake zai amfanar da al'umma baki ɗaya, saboda gudanar da hanyoyin zirga-zirgar su wajen kai kawo a cikin al'umma daga wannan guri zuwa wannan guri. Abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci ga al'umma sosai. Aiki ne na ci gaba wanda mutane za su amfana daga nan har iya du yara da jikoki. Ƙarshe Allah ne san iya mutanen da za su amfana da wannan aiki. Da ƙarshe yana kira ga wannan gwamnati da ta duba ma a ɓangaren harkar lafiya kuma wajen tabbatar da aikin asibiti da mai girma gwamna ya mana alkawari. Shi ma insha Allah muna fatan wannan gwamnati mai adalci za a tabbatar mana da shi.
Badar mai mulkin adala. Masu muraɗe 'yan adawa sun yi kaɗan su tsare rabon Ka ƙara Badar mai mulkin adala. Masu buraɗe 'yan adawa sun yi kaɗan su tsare rabanka.
Zaune kalau gwamna Talamis, gadon mulki ba mai ciro ka, domin talakan Jigawar mu yayi na'am mulkin ganaka, da ma talaka ya kai ka, to shi ne za ya mayar ka. Gadon talakan Jigawa ko ta ina sunan na baka, gwadaban 'yan karkara ne, ka ji irin lambar yabanka, gani a ƙofar ofishinka na zo na isar saƙon talaka.
In ka gama gwamna ka ƙara, Badar mai mulkin adala. Masu buraɗe 'yan adawa sun yi kaɗan su tsare rabanka.
Gwamna, talakawa na ta murna saboda salon mulkin adala, domin an gane cewa farar fitilar mulki ka kyalla. Haskenta ya zo Jigawa ya leƙa gidan kowa aƙalla. In ka ba kowa mutunci cikin mulkin da kake adala. Idan magana ka furta muna nutsuwa ba ka baɗala, kai ilimi daɗi gare shi duk wanda ya yi shi daban a harka.
In ka gama gwamna ka ƙara, Badar mai mulkin adala. Masu buraɗe 'yan adawa sun yi kaɗan su tsare rabanka.
To madalla, barkanmu da dawowa, kada dai a manta kuna sauraron shirin Aiki da Cikawa ne daga nan Sawaba FM fitilar rayuwa kan mita 104.9 daga nan birnin Hadeja. Yanzu kuma za mu garzaya da ku ofishin mai bawa gwamna Muhammadu Badaru Abubakar shawara kan al'amuran al'umma, wato Alhaji Hamza Muhammad Hadeja, inda a shirin da ya gabata ya koro bayanin irin nasarorin da mai girma gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya cimma kan aikin noma tare da nasarar janyo hankulan wasu kamfanonin sarrafa shinkafa zuwa wannan jiha. A shirin da ya gabata ɗin dai ya fara da lissafin kamfanin Dangote Group ne wadda ke karamar hukumar Kaugama. Mai girma SA, sai wani kamfanin kuma?
Na biyu, akwai katafaren kamfani wanda a yanzu haka kamfanin Lee Group da suka zo da ƙasar China, wanda ko wata 2 ba a yi ba suka taho mutane daga Hunan Province suka zo su suka kawo wani sabon samfuri na irin shinkafa wanda muke sa ran zai samu da ton 16 hekta guda insha Allahu, wanda a yanzu ana nan ana gwada shi a Yamudi, ƙaramar hukumar Auyo, domin gwamnatin jihar Jigawa da al'ummar jihar Jigawa su ga ingancinsa, su ga amfaninsa, su ga nagartarsa. Idan mun yadda hukumar kula da iri ta jihar Jigawa, Research Institute da yake Kazaure, tana bibiyar wannan iri. Idan ta yarda da ingancin iri, ta yarda wannan irin zai iya samar da wannan yawan amfanin da ake buƙata, insha Allahu ana kammalawa irin wannan irin za mu ci gaba da raba manoman mu domin su samu amfani mai yawa kuma yi aiki cikin sauƙi. Kuma wannan kamfani da ya taho daga Hunan Province, wanda kamfanin China ne, za su kafa wannan kamfani a jihar Jigawa, za a ci gaba da sarrafa shinkafa a jihar Jigawa. Sakamakon kai kawo da yake, ina mai tabbatar maka a yanzu ka kewaya faɗin jihar Jigawa, yanzu manya-manyan injina da aka yi kamfanin nika na sarrafa shinkafa, akalla za ka samu akalla guda 11 injina ne manya-manya. Kamfani mai zaman kansa akwai Kirasat Rice Mill, akwai Dan Modi Rice Mill, akwai a Three Brothers Rice Mill, akwai Jigawa Rice Mill, akwai Majestic Rice Mill, akwai Dangote Rice Mill, akwai Aljazeera Rice Mill. Duka waɗannan kamfanika ne waɗanda manya-manya ne, wanda kowanne a cikin kamfanikan nan guda biyu ne tsofin kamfanika. Kamfanin Dan Modi shine kamfanin da ya kai shekara 7. Kamfanin a Three Brothers kamfani ne wanda tun muna tsohuwar jihar Kano aka yi shi, amma tun shekara ɗaya da gwamnatin jihar Jigawa 1992 kamfanin ya zamanto baya aiki, ya zamanto grounded, baya amfani da shi. Sai a wannan gwamnati ta gwamnan Muhammad Badaru Abubakar ya gayyaci wanda suka sayi kamfanin, ya zauna ya tambaye su me ya buƙatar su, me ya taimakon da suke so su dawo a inganta wannan kamfani. Suka faɗi abin da suke buƙata, gwamnati ta tallafe su. Yau aka zo kamfanin aka zo aka buɗe shi a 2016 ya ci gaba da yin aiki. Wanda a yanzu nan zan so dan Allah ka je ka kamfanin ko a gobe ka duba, babu ranar da ba za ka samu tirela 8, 10 wadda take fita da shinkafa da aka gama sarrafa ta ake fita da ita ba don bukatun jama'a tarayyar Najeriya. Banda wannan, muna da ƙananan kamfaninnika wanda suke ake ce musu rice hubs. Sakamakon ziyara da yake fita birnin Sin yake shigo da injina matsakaita don amfanin ƙananan manoma da ƙananan masu sana'a sarrafa shinkafa wanda ba za su iya ɗaukar shinkafa zuwa wani manyan kamfanika ba. Kamfani ne wanda a rana, ƙaramin inji ne wanda a rana ɗaya zai iya niƙa ma buhu 150, wani zai iya niƙa ma buhu 200, wani zai niƙa ma buhu 300 a wuni guda.
Irin wannan injinan ya je shigo da su, aka zo muke tara matasa, muke tantance su bisa irin sana'ar da suke sha'awa, muke raba musu irin wannan injina. Kowanne in ka bashi wannan inji zai je shi ya kafa shi a locality ɗinsu. Akalla irin wannan injina zaka samu sama da guda 500 yau a cikin jihar Jigawa, wanda mai girma gwamna Muhammadu Badaru Abubakar shi ya shigo da su daga ƙasar China. Kuma aka yi gangamin taro, shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ya zo shi, aka raba kashi na farko. Mataimakin shugaban tarayyar Najeriya Yemi Osinbajo ya zo shi, aka raba kashi na biyu. Gwamnan Kebbi ya zo shi, aka raba kashi na uku. Gwamnan Zamfara ya zo, aka raba kashi na huɗu. Yanzu kuma insha Allahu kashi na biyar yana nan tafi. Nan ba da jimawa ba za mu sake gangamin taron raba shi ga ɗimbin matasanmu. Daga cikin irin abubuwan da ake samu na amfanin irin wannan ziyarce-ziyarce da yake ƙasashen waje, akwai injin yankan shinkafa, wanda hekta guda ɗaya, kadada ɗaya, mutum 25 ne suke yanke ta a wuni ɗaya, daga safe zuwa ƙarfe 6. In ka ɗauka za ga awa nawa ne? Awa 9. Mutum 25 sai sun awa 9 suke nomewa. Yanzu injin da aka shigo da shi, harvester, mutum ɗaya a awa 2 zuwa awa 2 da rabi ya yanke ta, ya aiki mutum 25 cikin sauƙi. Wannan ya rage tsadar kuɗin lebo na gona. Rage tsadar lebo na gona shi yake kawowa mai gona ya sai da amfani da sauƙi, kuma shi mai amfani ya siyi au kwano ɗaya, saniya biyu, shi kuma ya siye ta a kasuwa da sauƙi. Akwai thresher, madadin a tara buhun a itatuwa a dinga dukan shinkafa ana samun tsakuwa, an kawo threshers, inji ne zai sussuke ma shinkafar ka cikin sauƙi, sai dai ka dura ta a cikin buhu, babu tsakuwa, babu ciyayi, babu wanda ti. Wannan an yi ne domin a tabbatar da al'ummar jihar Jigawa sun samu shinkafa cikin tsafta, domin su samu cikakkiyar lafiya, su kauce wa samun tsakuwa da kuma cutukan da suke samuwa a sakamakon yin amfani da abinci mai tsakuwa. Wannan ya sanya kawo irin wannan injin. Ina ɗaya daga cikin 'yan kwamiti wanda muke bi, muke zaƙulowa al'umma, muke tantance su, muke ganin me ya fi dacewa da kai. Ba a maka empowerment sai akan abin da kake sha'awa, domin duk abin da aka baka in baka da sha'awa a kansa, to ba za ka mai da himma a kansa ba. Abin da gwamna ya ce mana a bi, babu bambanci, haƙƙin 'yan Jigawa ne, al'ummar Jigawa ne, ci gaban Jigawa ake so. Don haka kowa in za a bashi sana'a, a bashi sana'a akan abin da ya fi sha'awa, domin so ake sana'a nan ta ɗore masa. Wanda ya iya harkar sana'ar shinkafa, za mu bashi injin shinkafa. Wanda ya iya harkar yankan shinkafa, za mu bashi injin yankan shinkafa. Wanda ya iya bugun shinkafa ko alkama da duro ko da itace, za mu bashi injin sussuka shinkafa. Wanda kuma ya iya sana'a wata daban, ko makera ko jima ko rini, duk irin sana'a da ka iya ta iya da kakanni, akan wannan sana'a za mu inganta ma ita. Wanda kuma bai iya sana'ar ba, sai mu tambaye wace irin sana'a kake so, wace ka fi sha'awa. Akan irin sana'ar da ka fi sha'awa, akan ta za a baka horo na musamman, a baka training. In ka iya ta, ka santa, ka yadda za ka yi ta, sai kuma a ɗauko jari sai a baka, sai a ce ka je ka ci gaba da riƙe kanka. Wannan shine sallan muka ɗauka. Haka zalika kuma a tsari na raba irin wannan kayayyaki, dukkanin mutanen da muke ba mutanen da mu kansu muka san su, domin a yanzu tsarin da muka ɗauka shine duk inda za mu yi sai mun nemi shugabannin ƙungiyoyi na manoma, sai mun nemi shugabanni wanda suke zaune a cikin al'umma, kamar wani bulama ko dagaci ko mai anguwa. Da su muke amfani cewar ku zaƙulo mana waɗanda gwamnati za ta ba wa tallafi akan harkar noma. A yanzu lokaci ya wuce na ɗauki abu haƙƙin ɗan Jigawa a ba wa wani mutum daban a cikin jiha shi kaɗai a ce an ba kyauta. Yau ka sani cewar jihar Jigawa muna da mutane miliyan 6. Idan yau ka ɗauki mutum 10,000 ko mutum 20,000 ko mutum 30,000 a lokaci guda, ka ce za ka ɗauki dukiyar 'yan Jigawa ka ba su wasu daban, ai baka yi adalci ba. Amma haƙƙin shi ne, kuɗin Jigawa ne, bari mu ɗauko shi mu taimake ka, mu inganta ma sana'arka, amma ba kyauta muka baka ba, bashi muka baka. Amma bashin nan in yau mun baka kayan da ya kai naira 500,000, to muna sa ran a cikin shekara 2 ko shekara 3, in dai sana'ar kake, to Allah zai hore maka ka ringa ragewa duk bayan sati ɗaya ne ko bayan wata ne, kana ragewa da sannu sannu sannu, ka biya wannan 500,000 a hankali, babu single kobo na ruwa a ciki. Domin abin da ka biya shi kuma ake tara ake bawa makocinka ko yayanka ko ƙaninka. Wannan shine hal yadda muke ɗauka muke bi domin muga cewar taimakon gwamnati ya ratsa ya kewaya ko ina lungu da saƙo don amfanin jama'a jihar Jigawa. Da ya ƙarshe kuma kuɗin ana dawo da shi, wani yana amfana. Haƙƙin gwamnati ne, kayan 'yan Jigawa ne, da kayan ku za a tallafe ku, ku samu jarin ku kuma ku dawo a ba wani don ya amfana.
Ina kan bincike ne akan aikin Sardauna gwamna. Manoma ya bayani, ku ban labarin yaya gona. Gona an samu riba, gwamna ya ba mu taki a shirin noman cluster.
Sannan an ba mu feshi muke yi gona ba a dawa. Gwamna ya taimake mu, ya ceci jihar gata mu. Da mu aka raba babur da motocin noman cluster. Sannan aka ba mu bashi, kuma babu ruwa a bashin. Aka ba mu iri a kyauta. Badan ba dan ba gwamna a yi maka limamin manoma. Noma yau yayi mutunci, ya san ƙarin karamci. Shi daɗin tallafinsa kowa yake ba har mai adawa. Mu ƙuri'ar mu tana ga gwamna ko za a yi zaɓe ranar shuka.
In ka gama gwamna ka ƙara, Badar mai mulkin adala. Masu fure 'yan adawa sun yi kaɗan su tsare rabanka.
Manoma kun halarci, wannan shi ne mutunci, sanan halin karamci. Mata kun saba zaɓe a barku a banza ya bayani.
Lallai ka tsokane mu, wannan tsohon bayani, da kan an yaudare mu. Amma yau gashi gwamna abin da yake mun samu kanmu. Kasan an ba mu jari, an ce mu riƙe mu juya. Sannan harkar marayu ana ta kula mun fita kunya. Mata an taimake su, wasu an yi rabon dabobi suna kiwo sun samu nasu. Mata sun samu yanci, ba a ci da rabansu. Komai aka zo rabawa sai ka ji mata ga kasansu. Aiko a cikin mukamai akwai mata da yawa ka duba. Gwamna ka manna komai, fatan ka daɗa ka ƙara. Ba mai kushe ka gwamna. Mun yarda da kai a mulki, abin da kake shine karamci. Ƙuri'awa za mu baiwa, a dole mu ba gwamnan talaka.
To ba iyaka tattaunawar ba kenan, sai ku biyo mu a shiri na gaba. Da haka kuma za mu yi sallama da ku masu sauraro ta cikin wannan shirin. Yanzu a madadin Abdullahi Yawale na Ƙofar Arewa da ya dafa wa shirin muka samu isar da shi gare ku, da mai kula da shirin Abubakar SD Zalkifil, Abdullahi Dagu ke muku fatar alkhairi.